Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya juya gurin Umma yana cewa wallahi Umma, Aisha daban ce. Dan ɗazun na haɗu da abokina da ke karatu a makarantarsu. Yake cewa tana cikin ɗaliban da ake ji da su a school ɗin nasu. Dan first class ce ita. Umma ta wani ƙara baki tana cewa ai sai ka bari har ta ƙare karatun sai ka yabe ta ko. Hamza daga inda yake sai murmushi yake don ya san Umma ba za ta taɓa yabona ba idan da bakinta ne. Muna gurin na hangi wasu mata tafe sun yi kwalliya sun yi kyau da su. Hannun ɗayar matar ɗauke da basket ɗin abinci. Ɗayar kuma tana ɗauke da yaro ƙarami a kafaɗarta. Sai wani saurayi a bayan su ɗauke da flask ɗin ruwan zafi da ledojin kayan tea a ciki sai na fruit. Tsayawa suka yi inda gadon farko yake a ɗakin suna tambayar mutanen da ke saman gadon. Sai suka yi musu nuni da hannu a gurin da muke. Direct gurin mu suka nufo. Sai da suka zo gab da mu ne na gane cewa su Hindatu ne ashe. Tare da ƙannenta suka shigo duba jikin Umma. Na aka shiga gaisawa da su ana tambayar ya jikin Umma ɗin. Tare da mata fatan Allah ya ba ta lafiya. Daga ƙarshe suka gabatar mana da abincin da suka shigo da shi a matsayin na dubiya. Godiya muke musu tare da fatan Allah bar zumunci. Su waye? Zara take tambaya ƙasa-ƙasa don son jin ko su waye su Hindatu ɗin. Don ganin su ‘yan gayu da ta yi. Mama Hafsi ce ta cafe zancen da cewa mutanen arzikin Aisha ne suka zo. Ai kin ga ita suka sani. Zancen ya yi wa Umma zafi. Ta fi son cewa ta zancen ya wa Umma zafi. Tana son cewa mutanen nata ne shi suka sani. Mutanen ɗanta ne shi suka sani ba ni ba. Kuma allurar da aka yi mata yana hawa mata kai. Sai kuma ga ɗan Yauri ta shigo, su ma har su uku suke cewa sun zo gidanmu ake faɗa mata shine ta ce bari su fito direct asibitin. Zara take cewa yanzu a ce ita Aisha ta san mutanen arziki ne haka take hulɗa da su. Hira muke a tsakaninmu. Na sake freely za ka ce ba ni ba ce ke ‘yar hira da dariya na a cikin friend ɗina. Bayan tafiyar 'yan gidansu, Zara ta buɗe abincin da Anty Hindatu ta kawo mana. Sai ƙamshi ke tashi cikin ɗakin, duk ya baɗe ko'ina a ɗakin. Mama Hafsi ce ganin za a cinye abincin ni ina can tare da baƙi. Ta yi min tayi na zo na ci abincin. Na ce mama sai da na ci abinci na fito daga gida, a ƙoshe nake. Ba wani kunya na suka buɗe baki a gaban su inda suka cinye abincin tas. A ƙarshe ma suka buɗe wanda na zo da shi suna mai wani kallon wulaƙanci. Sai mama ce ta shiga rigar arzikinsu take cewa su rufa mana anjima ba sai an kawo wani ba, ai zai masu rana. Ranar mama ta hana ni yin wani girkin dare, ta ce aikin ya min yawa na huta haka nan. Da dare da na dawo gida ya Ibrahim ya sayo kayan shayi ya ce na haɗa mana shi mu kashe. Muka sha muka kwanta ni da su. Da dare bayan mun kwanta ne yaya Hamza yake ce min Humaira, zan so a ce idan kin gama wannan karatun ki ci gaba da yin wani. Sai dai ina gudun fitinar Umma akan haka. Don ko wannan ɗin da ya aka samu ta yarda da shi balle a ɗauko wani. Allah dai ya hore mun na bar gidan nan, kin ga a lokacin duk abin da muka ga dama sai mu yi abinmu a can. Babu sa idon kowa a kanmu. Na ce cikin gyara kwanciya ta kaɗan yaya, ai ko wannan ɗin ma na gode don ya min rana. Ba don Allah ya haɗa ni da gwarzon namiji irin ka ba. Ba wanda ya san ya kamata. Da ba don Allah ya haɗa ni da gwarzon namiji irin ka ba wanda ya san ya kamata a rayuwa. Ai da ban kai ga hakan ba ma. Don har yanzu ina zaune ba wani ƙaruwa a rayuwata. Irin haka ni gaskiya ko a wannan ɗin ma na gode gaskiya. Ya rungumo ni zuwa jikin shi ya fara ɗan shafa na, hakan ya sa ni gane cewa yau da ɗan ƙarfin shi stress ya rage mai. Kwanan Umma 3 a asibiti aka samu sallama suka dawo gida. Take gida ya ruɗe da 'yan shigowa gaisar da Umma daga maƙwabta. 'Yan uwan su baban su Hamza maza biyu suka zo suna faɗan ba a faɗa musu ba. Umma bayan ba a faɗa musu ba. Umma bayan sun wuce ta ce munafukai, a faɗa muku ku zo ku yadda nake ku ƙarasa ni. Cikin masu shigowa har da matan gidanmu wato su Ummina. Umma tana wani cika tana batsewa wai ita tana da su a rai tana jin haushinsu a zuciyarta.
Su ma ba su daɗe ba suka fito za su tafi. Atika ta ce su shiga mana su gaishe da ni a ɗakina. Duk sun san cewa gulma ce amma sun bi shawarar ta ɗin. Sun shigo ɗakin na wanda zan ce wannan ne karo na farko da su mamana suka shigo ɗakina. Don ko sun shigo iyakarsu su zauna a waje, don haka shi ne karo na biyu da suka shigo gidan ina cikinsa. Sun yi matuƙar mamaki ƙwarai don ganin ɗakina a yanzu. Ba su zata ba don sun samu ɗakin a can can duk da ba wasu kayan zamani ba ne a cikinsa. Amma yadda yake a gyare ya sa yana ɗaukar ido gwanin sha'awa. Ɗan gadon ya sha gyara, ga kujera ta tsaf da akwatina daga gefe na aza mai wani ɗan ƙyalle fari, sai firij ɗina daga ƙofar shigowa ɗakin. Ledar ƙasar ɗakin yana ƙyalli sosai a lokacin don ya sha guga, kuma ga shi babu yaran da za su ɓata shi da datti. Mun gaisa da su suka yi min ya mai jiki, ƙamshin ɗakin ya yi musu daɗi sosai. Na ce bari na ba su sabon zoɓon da na yi da rana ya yi sanyi sosai. Mama Saude ta ce na bari idan sun tafi za su aiko Aina ta karɓar musu. Mama dai bata ce komai ba tun shigarsu don kamar ma a takure take a ɗakin. Dole ce ma ta sa ta shigowa ɗakin. Hamza da ya shigo ya tsaya da su na daga ƙofa suka gaisa da shi cikin girmamawa da mutunci. Abin da ya sa Atika cewa a lokacin da suka fito, kai jama'a. Wato dai ana zaton wuta a maƙera sai aka same shi a masaƙa. Gidan masu kuɗi babu tsafta ba tarbiyya, amma ga gidan talakawa duk an samu abin da ake zaton samu a gidan masu arziki. Wai ashe sun je gaida Kubura shi ne suka samu gidan da ɗakinta kaca-kaca. Kuma mijin da ya zo ya same su shi ne ya wuce kamar bai gan su ba. Ita Atikar ce ta yi mishi magana cewa bai gane su ba ne. Yana tafiya ya ce na gane ku mana. Suka fito ransu a ɓace kan irin yadda ya musu. Ita ma Mama Saude ce ta fara magana sai da Ummi ta yi mata magana cewa ba girman ki ba ne yaya. Kowa da halinsa ake zama da shi, tunda bai wa ‘yar mu wulaƙanci ba kuma tana zaune lafiya da abinta, ban ga abin ɓacin rai ba. Mutumin da ba kai ka haife shi ba, kai mai ba ka mai tarbiyya ba. Shi ne suka yi shiru ba wanda ya ƙara tayar da zancen har suka dawo gida. To shi ne fa ashe maganar na a cikin ran Atika sai yau take sakarwa Mama Saude habaici a kan shi. Mama Saude za ta yi magana Ummi take ce mata ai idan daji bai gama cin wuta ba yaya, idan daji bai gama cin wuta ba yaya, ba za a yi wa kututture barka ba ko? Atika ta gane inda zancen Ummi ya nufa kuma ita Ummi ɗin ta gane cewa ba don Allah Atika ta yabi gidana ba, don sharri ne kawai da kissa irin na kishiya. Ai ita ma yaranta za su yi aure a ga inda suka dosa. Sai suka yi shiru baki ɗaya. Lokacin da Aina ta shigo karɓar zoɓon su Hamza na gurin, da haka sai ya fita waje shagonsu. Ya shiga ya ɗauko Omo Clean ya saka musu a leda da sabulun wanki. Ranar kam habaici sai da aka yi faɗa da Mama Saude da Atika a gidan don ta kai ta maƙura. Da Baba ya zo ya samu ana wannan jidalin yake tambayar ba'asi, shi ne Atika ta yi tsakar tana cewa zance nake ina cewa ashe kwanciyar hankali da samun wadatar zuci yana ga auren talakan da aka gudu. Shi ne yaya ta ce wai ita nake sakarwa habaici. Shi kuma Baba sai ya ce dama ai hakan gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Yau kin fara ganin gaskiyar magana ta kenan Saude. Na so haɗa zuri'a da wannan yaron Hamza a rayuwata. Don gani da sanin halin yaron. Amma sai kika yi min tutu a rai ke da ‘yarki kuka yi ƙoƙarin watsa min ƙasa a idon jama'a. Kika yi ƙoƙarin watsa min ƙasa a idon jama'a da na gayyato a gidan nan. Allah ne ya rufa min asiri wannan yarinya 'yar albarka ta share min hawayena. Yanzu dan gaskiya ta fara halinta shi ne za ki ce wai an faɗi a kara a faɗi? Don me? Ai dama kowa ya sai rariya ya san dole za ta yi yoyo. Idan wannan zaɓen tumun daren da kuka yi ke da ‘yarki babu komai a cikinsa sai tarin baƙin ciki da takaici. Don ko alhakina ya ishe ku. Cikin kuka Mama Saude ta ce lallai duniya. Malam, yau kuma 'yar agwai ce abin yabo a bakinka? Ba haka ba ne Saude. Dama ni 'yar agwai ban ɗauke ta komai ba sai 'ya kamar kowa a gidan nan. Dama ai can sharrinku ne kuka ɗauki tsana kuka sa wa 'yar mutane. Ummi da ke ɗakin da ta ji abin ya ƙi ƙarewa ta fito tana cewa haba malam, haba, ku bar wannan zancen haka don Allah. Hakan ba girman ku ba ne da kai da yaya, ko ina duniya ko bana nan Aisha 'yarku ce, don gaba ɗayanku ba zan manta da halaccin da kuka yi mata ba na zamanta gurinku.
Ta juya gurin Mama Saude ta ce, "Yaya, don Allah ki bar maganar nan, ai shi maso habaici dama maso faɗa ne." Atika daga ƙofar kicin ta ce, "Ni dai na faɗi gaskiya don dama ɗaci ne gare shi." Da ƙyar Ummi ta rarrashi Mama ta shiga ɗakin. Cikin ɓata rai don zancen Atika da mijinsu ya ɓata mata rai sosai. Gidan ya yi mana tsauri saboda ga damuna ta yi nisa, duk kuɗin Hamza ya watsa su a gona. Yana duban abin da zai girba idan lokaci ya yi. Don kwanciyar Umma ya jawo musu rashin kuɗi a hannunsu. Mun wayi gari ɗan kamun da za mu dama kunu a gidan ya ɗan buwaye mu. Ga shi babu abincin da zan dafa mana da rana mu ci. Hamza ya shiga ɗaki gurin Umma yana tambayar ta ko akwai ɗan kuɗi a hannunta, sai ta ara mishi har ya samu ya mayar mata. Amma sai Umma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba ta da ko kwabo a hannunta, ya tafi gurin matar shi ai tana sana'a, ta ara mishi. Cikin ɗan maraice murya ya ce, "Umma, ba ta da shi ne, da na karɓa a gurinta ai." Wani kallon Umma ta watso mai mai nuna oho kana goyon bayan matarka ko? Cikin ɗaga harshe Umma ta ce, "Duk sana'ar da take a gidan nan za a ce wai ba ta da kuɗi a gurinta?" Hamza ya ƙara cewa, "Ba ta da shi ne Umma, ni na san da hakan." Daidai nan Mama ta fito daga ɗakinta ta ji wannan hayaniyar ta ƙaraso zuwa gurin. Hamza ya ce, "Umma, wallahi duk kuɗin da na yi ta amfani da su a asibiti gurin Humaira na karɓe su." Sai duk suka watso mai idanuwansu. Ya ce, "Wallahi mama, a gurinta ne ta karɓa. Don su sauran 'yan uwana sun ce min ba zan samu ko sisi a gurinsu ba. Duk wanda ma na tambaya ba na jin mai daɗi a gurin shi." Shiru Umma ɗin ta yi don jin ɗan nata ya rantse cewa a gurina ya karɓi kuɗaɗen da ya kashe a asibiti. Juyawa ta sai mama ta ce, "Duk kuɗaɗen da aka samu a asibiti fa yaya? Duk kuɗin da aka samu a asibiti fa yaya? Ba za ki bayar a rufe asiri da shi ba? Me amfanin samu a gida?" Ɗaki ta shiga ta ɗauko 500 ta miƙo mishi a wulaƙance. Ya karɓa yana godiya ya ce zai je ya samo ɗan abin da za a karya da shi. Bai fita ba ɗaki ya shigo ya zauna da 500 ɗin a hannun shi yana ɗan juyawa a hankali. Na fahimci cewa ba za su ishe shi ba, shi ya sa ya rasa yadda zai yi da 500 ɗin na hannun shi. 1,000 da ya rage min a ɗakin dama kayan zoɓo zan saya da su. Na ɗauko na miƙa mai na ce, "Ga wannan sai ka ƙara ko?" Ya ɗago idanuwan shi da suka yi ja ya sauke su a kaina yana cewa cikin wani sanyin murya, "Wannan kuma fa?" Na ce, "Cinikin da na samu ne jiya da wanda ke a gurina. Dama kayan zoɓo na so saya da su. Idan kin bani ke da me za ki haɗa zoɓon naki da shi? Tunda ba wasu kuɗi a hannunki." Na ce, "Allah zai rufa min asiri insha Allahu na samu na yi ko kaɗan ne." Ya karɓi kuɗin daga hannuna ba don ya so ba ya miƙe yana cewa, "Bari na ɗan fita na gani Humaira." Zuwa wani lokaci ya dawo da leda ya auno 'yar shinkafa a ciki da cefane ya kawo min. Yana cewa na yi na rana kafin anjima ya gani ko za a samu na yamma. A cikin dabararmu na mata na yi tuwon shinkafa na haɗa da sauran gari na ɗaure sai ya kai mana har da na yamma. Haka rayuwar wannan damunar ta zo mana. Sai na ɗan ƙulla cinikin zoɓon da Sai na ɗan ƙulla cinikin ɗan zoɓon da ƙanƙarar nonon da nake yi. Sai wasu abubuwa da har shagon namu ya ƙare. Kubura ta zo gida yini ta ba da kuɗi a sayo mata indomi ta dafa. Don wai ba za ta iya cin abincin da aka dafa a gida ba. Shinkafa da wake. Anya kuwa za a samu abu a shagon Hamza ɗin nan? Don duk kwanakin nan duk abin da aka aika sai su ce babu shi. Ina ga sun lashe. Ta wani juya tana kallon mama ɗin ta ce, "Wallahi mom." Ta wani juya tana kallon mama ɗin ta ce, "Wallahi ta aika hatta magi cewa suka yi wai babu shi." Tsiya ta kai tsiya kenan tunda har shagon ya ƙare. Ai na san ƙaryar ta ƙare kenan. Ita 'yar agwai ɗin fa to mama. Wannan mai gadon zurfin cikin ai ba za ta taɓa faɗin komai ba ita. Sai dai ta yi ta wahala a ciki ta ƙare. Haka ne a wahalce. Wai shi ne da baba ya so tura ni, shi ne wai da baba ya so tura ni cikin wannan wahalar har na lalace. Ai har yanzu shi bai san da hakan ba. Don kwanaki ya ɗan ba da omo aka kawo mana shi ne munafukar nan ke cewa wai suna ƙi na aure gidan mai kuɗi ne amma 'yar agwai ta fi ki sa'ar ɗaki da kwanciyar hankali.
Hala maman Aina ko? Ta tambaya cikin canza fuskarta tare da ƙuƙuluwa. Ita mana, da wa zai yi wannan zancen in ba da ita ba? Mai kwarmatan banza. Wallahi mama sai na yi maganin wannan munafukar matar a gidan nan. Dan ba zan ƙara ɓata fuska, dan ba zan ƙara ɓata fuska ba. Da ni take zancen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman.